كيف الحال؟ الحمد لله. Za ku ɗauka? To, la ba'sa, la ba'sa.
Ban gane shi ba, amma ga wani yanzu dai aka kai kan gina.
Da za ka yi da ba kai ma wallahi.
Na ma so in ɗauke shi nake to ko dai.
Wannan wace gina ce?
Gina ne.
Yau wato to shi da
Wannan shi cikin kwana ne yake, ko Tahir ne mai rosa ne.
Ina ga dai wancan na fara. Shi ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، كالمنافقين والكافرين والمارقين. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وتحنن على خير خلق الله أجمعين، محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وأسأل الله تعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا على محبته ومرضاته، وأن يوهب لنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، وأن يرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين، إنه قريب مجيب الدعاء. وبعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بالتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halittun Allah ga baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan, muna gaida 'yan uwa da gaisuwar musulunci, gaisuwar da Allah maɗaukakin sarki ya yi mana tanadi ta zama gaisuwarmu a nan duniya, ta zama gaisuwarmu kuma a gidan aljanna gobe ƙiyama insha Allah. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna wuni na 12 a watan Ramadan na shekara na 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 12 ga watan uku, watan Mars kenan, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. A kamin shiga karatu akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum malam, sunan Rashid yana daga cikin sunayen Allah? Sunan Rashid baya daga cikin sunayen Allah, baya daga cikin sunayen Allah. Abinda kuma ya fi cancanta shine barin kiran yara da sunan wannan sunan, baya daga cikin sunayen Allah. Malamai kuma sun ce abinda ya fi shine barin sa ma yara wannan suna, don bai inganta ba wannan sunan yana daga cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu gani. Tambaya na biyu ya ce malam, menene hukuncin aiki a cikin banki mai aiki da riba? Haramun ne yin aiki a banki mai aiki da riba. Ai ka riga ka ba kanka amsa, kai da kanka kace mai aiki da riba, to ya za a yi kuma riba ta halitta? Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Kuma Allah madaukakin sarki yace fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi. In har ba ku bari ba, to ku shirya ma yaƙi tsakaninku da Allah da manzon Allah. To kai aikin da zunubinsa ya kai mutum ya ja dagan yaƙi da Allah da manzo, ai ba maganan tambayan ya halitta musulmi na kirki ya je ya yi aiki a nan ko bai halitta ba. Bai halitta ba, in dai akwai mu'amala ta riba to bai halitta ba. Mai tambaya na gaba ya ce Allah ya ƙara fahimta, Allah ya ƙara fahimtar da malam addini, amin. Malam, tambaya ta ita ce, an ce idan iyayenka suka rasu in ka musu sadaka tana iske su, haka ne ko? Tana iske su, wato addu'a. Malam, idan suna raye kuma, yana nufin kenan in iyayen nashi suna raye, har in yi musu addu'a kenan addu'an za ta kai gare su, ko in yi musu wani aikin alkhairi zai amfane su in suna raye. Mun karanta a cikin karatu shekaran jiya, Allah ya ce ka kyautata musu. Kyautata musu kuma mun ambaci fannonin da ake so a kyautata ma uwaye. Akwai kyautatawa alkauli, akwai kyautatawa fi'li, akwai kyautatawa a cikin zance, akwai kyautatawa a cikin ayyuka. Ka zamanto mai musu da'a, mai musu biyayya. Kuma Allah ya ce waqfid lahuma janaha dhulli min rahma, ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wannan ko uwayenka na da rai, babu laifi kai musu addu'a, ka roƙa musu rahma, don ita rahma bawa yana buƙatanta a raye Kamar yadda kuma yake bukatanta bayan mutuwansa. Wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, a lokacin mahaifa suna raye ka karantar da mu yadda za mu yi musu da'a, yadda za mu yi musu biyayya, yadda za mu kyautata musu. To akwai wani abin da ya yi kingi na kyautatawa zuwa ga mahaifana bayan rasuwansu? Shi Annabi ya ce, eh, as-salatu alaihima, ka riƙa musu addu'a, wa infadhi ahadihima, in sun mutu suka bar ma wani alkawari ka cika, wasilatur rahmi allati la tusalu illa bihima, ka sadar da zumuntar da ba ta saduwa shaida su. Mutanen da ka san mutanen mutunci ne na mahaifanka, to kar ka yadda bayan rasuwansu wannan zumunta, wannan alakanta yanke, don duk lokacin da suka ganka ko ka zo ka musu wani abu na kyautatawa, za su tuna mahaifanka shi su yi musu addu'a. Don haka kamar irin yadda ka san yin biyayya ga mahaifanka da yi musu sadaka da addu'a bayan mutuwansu yake amfanin su, to haka ne ko da ransu ma in ka musu addu'a za ta amfane su. Ko da rai kuma za ka iya kai musu waƙafi, ba shi sun mutu ba, da rai ma kana iya kai wani abu na alkhairi ka ce wannan ka sadaukar da shi don ya amfani mahaifanka, kuma Allah zai ba su ladan da izinin Allah. Shi mai tambaya na gaba yake cewa hal ya halitta musulmi ya halarci janazar wanda ba musulmi ba, kamar Krista kenan? Bai halitta ba, bai halitta ba, saboda duk wanda yake cewa Allah na da ɗa ko mai cewa Allah uku ne, ba zancen Krista ba, mushriki ne, arne ne, kafiri ne, bai halitta ka halarci janazarsa ba, ballantana ma ka masa addu'a. Saboda wanda yake faɗan magana akan Allah, wanda Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Sama tana neman ta tsatsage, duwatsu suna neman su ragargaje, saboda an ce Allah na da ɗa. To kai wanda sama ma ta fusata da shi, ƙasa tana neman ta juye da shi, kai wani yarda za ka yi da shi wanda bayan ya mutu har ma za ka halarci jana'izansa? Kai masa me ka ce Allah ya yafe masa wannan laifin da ya yi? Don haka bai halitta ba. Sannan tambayan shi na biyu ya ce hal ya halitta a yi sallar duha wato a lokutan aiki, kamar pandan les heures de service ya ce ko? Ma'ana a cikin lokuta na aiki, kamar kai ma'aikaci ne, to a cikin awoyinka na aiki, kana wurin aiki, ya halitta kai sallar duha. Sallar duha nafila ce, nafila ce. Shi kuma wannan aikin naka amana ne da ka ɗauka, kuma a kan shi kake karɓan albashi. Don haka za ka duba ne ka gani, in har sallar duhan in ka yi ta za ta shiga cikin aikinka, za ta shiga cikin aikinka ta hana ka kiyaye wani abu daga cikin wajiban wannan aikin naka wanda yake amana ne, shi kuma isar da amana wajibi ne. Minti ɗaya ko awa ɗaya ko awanni daga cikin waɗannan lokutan da kai yarjejeniya da ma'aikatar da ta ɗauke ka aiki kuma take biyan ka ratib akan wannan, to minti ɗaya amana ne. In ka sadaukar da shi ba cikin abin da kai yarjejeniya ba kuma ba tare da an amintar maka ba, ka ci haramun. To za ka duba ne ka gani, in ya zamo akwai yalwa a cikin lokacin, hakan ba zai taɓa wajibin aikin da kake yin ba da kuma lokutan aikin naka ba, to babu matsala, sheka ribaci wato riba biyu kenan. Amma in har hakan zai iya yayi illa ga aikin ko lokacin aikin ko wani wajabcin da ke kanka game da wannan aikin, to she ka riƙa ƙoƙari in za ka yi sallolinka tun daga gida kamun ka fito. Muna fahimta ko? Yawwa, wannan shine abin da ya fi dacewa. Tambaya na uku ya ce mutumin da lokuta zuwa lokuta yakan je wajen aiki a makare. Misali in ya kamata a ce yana ofis ƙarfe 8, To zai iya ɗora minti 30, 8:30, sannan ya shigo ofishinsa. Wanda kuma ya san cewan wa'annan lokutan amana ne, to amma yakan biya wa'annan lokutan a ƙarshen saukan aikinsa. In ya kamata ya sauka aiki ƙarfe 12, to in ya san ya shigo 8:30 kenan ya yi lattin minti 30, to shi kuma shi ya ɗora minti 30 wajen sauka. Mun gane ko? A wajen sauka shi kuma shi ya ɗora minti 30 kenan, nufinsa ya biya bashin wancan retarkin da ya yi na minti 30 da wayannan minti 30 da ya ɗora wato a sama. To ya danganci minti 30 kin da ka ɗora, an ci gaba da aikin koko a'a kana zaune a ofis ne kawai kana shan sanyi. In kana zaune a ofis ne har yanzu kana shan sanyi, to awa ɗaya ka ci ba gaira ba sabar. Ka cinye minti 30 a can cikin retar, nan kuma minti 30 kin ka cinye su wajen shan abin da ba alhakinka ba. Muna fahimta ko? Abin da yake wajibi dai ga mutum saboda gudun irin wannan shubha, to mutum ya yi iya ƙoƙarinsa wajen iltizami game da lokacin aikinsa. Muna fahimta ko? Saboda wannan shine ƙa'ida kuma shine sharaɗi na aikin. Don abin da za mu tambaya a nan shine, shin ma'aikatar ta aminta in lokacin saukan aiki ya yi a iya a ci gaba da aiki shi lokacin da ma'aikaci ya ga dama ya sauka, ko kuwa ƙa'ida ce in an ajiye ya kamata a sauka lokaci kaza, duk ma'aikata su ajiye aiki a wannan lokaci? In ƙa'ida ne to bai halitta kai ka ƙara, saboda almuslimuna ala shurutihim. Mai tambaya na gaba, ina ji kuma ita ce tambaya na ƙarshe, ya ce malam muna jin daɗin, ya ce tamsirin ka, to tafsiri ne ba tamsiri ba tukuna. Tafsiri ne, tafsiri ne ake ma alkur'ani ba tamsiri ba, ba a tamsirin alkur'ani, tafsirinsa ne ake yi. Allah ya sa mu gane. Ya ce ya Allah ka sa aljannar firdausa ce makomar malam da alaramma da mu masu sauraro baki ɗaya. Amin ya rabbal alamin. Ka yi insafi cikin addu'anka sosai sosai. Ya ce malam tambaya ta ita ce, na ji wasu malamai suna cewa mutum bai shiga aljannal firdaus sai wanda ya yi hardan alkur'ani, shin haka ne? Ita ce tambayar. Can farko labari ne ya bamu, to she ƙarshen ne ya yi tambaya. Tambayar ita ce haka ne? To amsan ba haka ba ne. Amsan ba haka ba ne. Aljanna la yadkhulu alfirdausa illa man ittaqa yu'addi huquqallahi fi sirri wal jahri. Ba wanda zai shiga aljannar Allah shi wanda ya ji tsoron Allah, mahaddaci ne ko ba mahaddaci ba. Wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah a ɓoye da kuma a bayyane, wannan shine zai shiga aljannar firdaus. Aljanna Allah ya yi tattalinta ne don waɗanda suka yi aiki. U'iddat ya ce lil muttaqin. Wani wuri ya ce u'iddat lil ladzina amanu billahi wa rusuli. An yi tattalin aljanna don waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzanninsa. An yi tattalin aljanna don waɗanda suka ji tsoron Allah. Amma hardan alƙur'ani yana ƙara ma mutum martaba da ɗaukaka a ƙiyama har ma a cikin gidan aljanna. Domin a aljanna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ce ma mahaddacin alƙur'ani, mahaddaci fa wanda ya yi aiki da abin da ya haddace. Na ce muku salaf a zamanin magabata ba a ce ma mutum ƙare shi ya haɗa abubuwa guda uku. Muna fahimta ko? Ba ya zamo gangaran kawai wanda zai iya karanta alƙur'ani daga alhamdulillahi rabbil alamin har minal jinnati wan nasi ba tare da ya kalla ba. Ƙari'i a zamanin salaf shi ya haɗa aljiddu fil qira'a wa fahmi ma'naha wal amalu bi muqtada ma fahima. Shi ya haɗa waɗannan ukun sannan magabata su kira shi ƙari'i. To wanda ya zamo wannan a cikin aljanna za a ce masa riƙa karantawa kana ɗaukaka, matsayinka darajarka zai tsaya a ƙarshen aya ta ƙarshe da ka karanta. Sannan za a karrama mahaifansa da riga da hula ta sarauta da ban girma, ma'ana za a yi dekoren Uwayen mahaddacin Alkur'ani a bainan jama'a a filin kiyama. To malamai suka ce in mahaifansa waɗanda ta dalilinsa ne suka samu wannan karamcin, to shi ka sawwara shi in aka zo a nashi daur, me za a karrama shi da shi? Muna fahimta ko? Kenan shi nashi karramawan wani abu ne tsakaninsa da shi da Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Wannan yana kwadaitar da mu akan me? Akan hardan Alkur'ani da kuma yin aiki da shi. A tambayansa na ƙarshe ya ce wannan kuma ina cikin wata jarrabawa ta Allah, ina buƙatan addu'ar 'yan uwa musulmai akan Allah ya bani ikon cinye jarrabawan da nake ciki. To Allah ya taimake shi, Allah ya bashi ikon cin jarrabawan. In alkhairi ne Allah ya sada shi da shi, in kuma sharri ne Allah ya musanya masa da abin da ya fi shi zama alkhairi. A karatunmu na jiya mun tsaya a daidai ƙarshen aya ta 93 ko? Yau za mu tashi aya ta 94 a cikin suratul Baqara da Allah ce qul in kanat lakumud darul akhiratu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce qul, ka gaya musu ya Rasulallah, Yahudu da Nasara da suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, mu wuta ba za ta shafe mu ba a gobe kiyama she a cikin 'yan kwanaki ƙididdigaggi. Sun raye kenan aljanna dai tasu ce, kuma sun fi kowa cancanta da ita gobe kiyama, kuma wuta ba za ta shafe su ba she 'yan kwanaki kaɗan. Kenan dai lahira ana maraba da su. Shi Allah ya ce to in haka ne ka gaya musu in kanat lakumud darul akhiratu, in lallai gidan lahira aljanna kenan, shine addarul akhirah, gidan lahira shine aljanna. In dai wannan gidan na aljanna ya zamo khalisatun, naku ne ku kadai, min dunin nasi, banda sauran mutane, kamar yadda kuka raya a cikin aya ta can baya cewa lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, har abada ba wanda zai shiga aljanna she wanda ya zamo yahudu ko kuma nasara. Ko kuma cewar da kuka yi lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, wuta mu ba za ta shafe mu ba she a cikin 'yan kwanaki ƙididdigaggi. To in lallai ku masu gaskiya ne cikin wannan da'awa, to ga abin da za ku yi, fatamannawul maut, don Allah ku yi gurin mutuwa, ku yi gurin ku mutu don ku je ku gamu da abin da Allah ya yi muku tanadi. Ko ba haka ba ne? Kana rayuwa a wani wajen da ka san a wannan inda kake rayuwan baka da komai, baka ajiye komai ba, kuma baka da mai baka. To amma ga wancan garin inda can ne babanka yake, ya fi kowa wadata a wannan garin, ya ma sanar da kai cewar ya gina maka katafaren gida, kuma an ƙawata gidan da dukkan kayan alatu. Don Allah bai daga cikin wauta ka ci gaba da zama a nan? Baya daga cikin wauta ka ci gaba da zama a inda ka san wahala za ka yi? Me za ka yi? Ba tare da ka yi bankwana ba, za ka tattara kayanka don ka koma wancan garin, ko ba haka ba? To inda gaske ne cewar gidan lahira naku ne ku kadai, aljanna duk wanda ba ku ba ba zai shiga ba, haka kuka ce, to me kuke nema a duniya?
Amma aikin ku ya nuna saɓanin haka, saboda a duniya kun fi kowa jin daɗin duniya, kuma kun fi kowa son dawwama a duniya. Shi yasa za ka ga tsohon Bayahude ko tsohon Banasare a musulunci, kana ba shekara 40, 50, 60 baya ka fara tunanin mutuwa, ko ba haka ba? Ka fara shirya ma mutuwa, ko ba haka ba ne? Ka fara tanadin barin duniya. Amma lokacin da Bayahude ko Nasara ya shekara sama da 60, 70, a lokacin za ka gan shi a kullum akan titi da ɗan guntun wando yana gudu. Saboda me? Saboda kar curuta su kai shi ƙasa, saboda kar ya mutu. To ai kamata yayi a ce kun fi kowa gurin mutuwa, saboda lahiran taku ce, kuma kun tabbatar cewar abin da yake jiran ku a lahiran nan ya fi abin da kuke ciki a nan duniya. Don haka fatamannawul maut, ku yi gurin mutuwa, in kuntum sadiqin, in lallai ku masu gaskiya ne a cikin abin da kuke wato da'awa. Wannan malamai suka ce wani nau'i ne na mubahala tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma wa'annan Yahudawan masu taurin kai, masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma dukkan abin da suke faɗa ba zai wuce ɗayan abubuwa guda biyu ba: imma an yu'minu billahi wa rasule, ko su yi imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma su fito su yi mubahala da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan abin da suke a kai na ganin cewar su ne akan gaskiya, kuma lahira ta su ce, ba wanda zai shiga aljanna in ba ɗaya daga cikinsu ba, ko kuma ko an sa su a wuta ba za su zauna a cikin wannan wutan ba she 'yan kwanaki ƙididdigaggi. To she Allah ya kore yiwuwar ma su yi hakan, she ce walan yatamannauhu abadan, har abada ba za su yi gurin mutuwa ba, ba za su yi gurin mutuwa ba. Saboda me? Bima qaddamat aidihim, don sun san irin abin da hannayensu suka gabatar, sun san abin da hannayensu suka gabatar. Mai laifi aka ce ko bakin hanyar da ke bi gaban mahukunta bai bi, ko ba haka bane? Justice, mai laifi ko ce kai zo ka raka ni, ina a za mu bi ta bakin justice, zai ce yawwa, ba zai je ba saboda yana jin tsoron tuhuma, ko? To don haka ne duk mai laifi baya gurin tafiya lahira. Walan yatamannahu abadan, ba za su yi gurin mutuwa ba har abada. Ba komi kuma zai hana musu wannan gurin mutuwan ba, bima qaddamat aidihim, she saboda irin abin da hannayensu suka gabatar na kafirci da sabon Allah. Domin sun san zuwansu lahira ita kaɗai ce hanyar da za ta kai su zuwa ga inda za a saka musu da munanan ayyukan da suka aikata a duniya. Hanyar a saka musu da abin da suka yi na kafirci da sabon Allah shine zuwa lahira. Zuwan lahira kuma mutuwa ne. Ita kuma mutuwan nan ba wani gari ne mai nisa ba. Wani malami yake cewa lahiran nan fa ba ta da nisa, tana nan tare da mu, nan inda muke nan tana nan, amma ba a ganin ta shi an mutu. Ba sha wani tafiya mai nisa ba. Lahira tana nan tare da kai, rabonka da shiganta kawai shine mutuwa. To shi yasa su kuma suka fi tsananin gudun mutuwa, don sun san mutuwa ita ce za ta haɗa su da sakayyan abin da suka yi na sharri da kafirci da sabon Allah. To wannan yasa mutuwa she ta zama mafi munin abin da suke kyama. Shi yasa Allah ya ce wala tajidannahum, za ka same su su Yahudu da Nasaran nan, ahrasan nasi ala hayatin, mafi kwaɗayin mutane akan rayuwa, ma'ana sun fi kowa son rayuwa. Wa minal ladhina ashraku, kai har ma sun fi mushrikai waɗanda suka bauta ma wani Allah, suka bauta wa gumaka tare da Allah, to sun fi su son rayuwa.
Yawaddu ahaduhum, ɗaya daga cikinsu yana guri, yana so, law yu'ammaru, inda zai samu a rayar da shi alfa sanatin, shekara 1000 bai mutu ba. Kun san cewar bai wuce sati ɗaya ba nake kallon wani shiri. A cikin wannan shirin ake nuna wai Yahudu da Nasara sun ƙirƙira wani waje inda ake iya a riƙe mutum tsakanin duniya da lahira, shi bai mutu ba, shi bai rayu ba. Har ma wani injin ne suka ƙirƙira, wanda wannan injin wai mutumin da ya riga ya kamu da rashin lafiyan da numfashinsa ya kai inda ya tsaya ƙaƙaf, wai su yadda dai ya mutu ne suka ƙi. Mutumin fa matacce ne, su yadda mutumin ya mutu shine suka ƙi, don suna so har yanzu a ce ya ci gaba da rayuwa. Shi a kai shi a cikin wannan injin, shi a sa shi wannan injin, shi zai riƙe masa numfashi, amma fa daga nan kwance, ba tashi ba zama, yana nan a cikin wannan injin a kwance. Daga ciki akwai waɗanda suka yi shekara 30, 35, 40 a cikin wannan injin a kwance. Duk me kawo wannan? Kar dai a je lahira. Wala tajidannahum, zaka same su ahrasan nasi ala hayatin, mafi kwaɗayin mutane akan son doguwar rayuwa. Wa minal ladhina ashraku, Allah ce har ma sun fi waɗanda suke mushrikai son rayuwa. Yawaddu ahaduhum, ɗaya daga cikinsu yana guri, yana so, law yu'ammaru alfa sanatin, ina ma da a rayar da shi shekara 1000. Allah ce ai wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi an yu'ammar, ko da an rayar da shi, ko da an rayar da shi, wannan rayarwan ba zai kuɓutar da shi ba, ba zai tsirar da shi ba, min al'azabi, daga azaban Allah. Law ishta alfan thumma alfaini ba'daha, malan ya ce fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Da zaka rayu shekara 1000 a duniya, thumma alfaini ba'daha, bayan wannan a ƙara maka wasu 2000, 3000 kenan ko? To in dai ana kwana ana tashi, fala budda min yawmin, ba makawa wani ini zai zo, tasiru ila alqabri, wanda za a kai ka kabari. Ba yawancin ran ba ne, a ita duniyan tsayawa za ta yi ko ci gaba da tafiya za ta yi. In dai za ta ci gaba da tafiya, kwanaki za su ci gaba da wucewa, to a kwana a tashi ko dubu nawa aka yi shi sun ƙare. Ba alfa sana ba, ba shekara 1000 kaɗai ba, ko 3000 ne ko 5000 ne, in dai ana kwana ana tashi shi sun ƙare, in ji Allah. Kuma ba za su kare shi daga azabar wuta ba, an yu'ammar, ko da an rayar da shi. Domin wallahu basirun, Allah mai gani ne, bima ya'malun, game da abin da suke aikatawa. Wannan tsoratarwa ne, jan hankali ne, kunnanka mai sanda ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake musu, cewar fa Allah na ganin su game da duk abin da suke aikatawa, kuma mutuwan nan da suke gudu, kamar yadda ya ce a suratul Jumu'a, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kace musu mutuwan nan da kuke gudu, kuke ɗaukan matakai, duk matakin da kuke ɗauka don dai kar ku mutu, to mutuwan nan zai gamu da ku. Kaga shi ce fa innahu mulaqikum, bai ce a'a ku za ku cimma mutuwar ba, don kar wani ya ce kai ni fa ina da gudun tsiya, duk gudun mutuwa ba za ta iya cimmin ba. Shi Allah ya ce a'a, ta inda kake gudun nan, to ita kuma mutuwar ta can za ta haɗu da kai. Bai ce mutuwar za ta cin muku ba, shi ce za ta haɗu da ku, fa innahu mulaqikum, mutuwan zai haɗu da ku. Kaga kuwa duk wanda ya fito daga inda za ka, ba abin da zai hana kai da shi ku haɗu ko? Kai ka kama hanyar zuwa, shi kuma ya fito daga inda za ka, dole shi kun haɗu. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan a mayar da ku zuwa ga masanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, shine Allah. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan ya ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Kwatankwacin irin wannan ayar ne ai.
In kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin fatamannaw al-mauta. To haka ne Allah ya ce qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Kace musu ya ku Yahudawa, in za'amtum, in kuna zaton kuna raya annakum cewar ku awliya'u lillahi, ku ne masoyan Allah, ku ne ƴan lelen Allah, min dunin nasi banda sauran mutane, to fatamannawul maut, ku yi gurin mutuwa don ku je ku haɗu da Allah masoyinku. In kuntum sadiqin, in lalle ku masu gaskiya ne a cikin da'awar na cewar ku masoyan Allah ne. Shi Allah ce har abada ba za su yi gurin mutuwa ba. Shi ya ce bima qaddamat aidihim, saboda abin da hannayensa suka aikata. Shi Allah ya ce qul man kana
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Allah ce qul, ka ce musu man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zama maƙiyi ga Allah, ko man kana aduwwan li Jibrila, haka ko duk wanda ya zama maƙiyi ga mala'ika Jibril. Don Yahudawa suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka ce ya Muhammad, wane ne abokinka? Shi ce mala'ika Jibril shine mai zuwa yana kamun wahayi a koda yaushe daga wajen Allah. Shi suka ce kash, inda dai wani mala'ika ne daban ba mala'ika Jibrilu ba. Shi suka nuna sufa daga cikin mala'iku, mala'ika Jibrilu ba masoyinsu ba ne. Shi Allah ya ce to ka ce musu duk wanda ya zama maƙiyi ga mala'ika Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika, to shi mala'ika Jibril shi ne fa yake sauko da Alƙur'ani ala qalbika zuwa ga zuciyarka bi iznillahi, da izinin Allah. Don haka in sun ce suna ƙiyayya da mala'ika Jibril, ba suna ƙiyayya da mala'ika Jibril zatinsa ba ne, a'a, suna ƙiyayya da mala'ika Jibrilu ne saboda abin da yake saukowa da shi na saƙonni zuwa ga annabawa da manzanni. Kenan ba mala'ika Jibrilu suke ƙi ba, kai suke ƙi da kuma abin da mala'ika Jibrilu yake kawo maka na wahayi. Amma shi suka laɓe ga ƙiyayya da mala'ika Jibril, domin shi mala'ika Jibril shine yake saukowa da Alƙur'ani akan zuciyarka da izinin Allah, kuma musaddiqan lima bayna yadayhi, wannan Alƙur'anin da yake sauko maka da shi mai gaskatawa ne ga abin da ya tarda a gabaninsa na Attaura da Injila, wa hudan kuma shiriya ne shi, wa bushra kuma albishir ne lil mu'minin ga masu imani da Allah da kuma manzanninsa. Don haka wa'annan Yahudun wa'anda suke raya cewar abin da ya hana su da su yi imani shine cewar waliyinka masoyinka shine mala'ika Jibril alaihi salam. Wannan girman kai ne da suke nuna ma Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi mala'ika Jibril shine wanda yake saukar da Alƙur'ani daga wajen Allah akan zuciyarka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka shine kuma yake saukar da wahayi zuwa ga sauran annabawa da manzanni waɗanda suka wuce kamun kai. Kuma Allah ne ya umurci shi mala'ika Jibril, kuma shine yake aikansa da saƙonnin da yake sauka da su, ba a karan kansa ba ne, ba a ra'ayin kansa ba ne yake sauka da abin da ya ga dama zuwa ga annabi ko manzon da ya ga dama. Don haka shi mala'ika Jibril rasul ne mahad, kawai shi ɗan aikin Allah ne, kawai shi ɗan aikin Allah ne. Duk da cewar Wannan littafin da mala'ika Jibril yake saukarwa na Alƙur'ani, Allah ce musaddiqan, mai gaskatawa ne, lima baina yadayhi, ai ga abin da ya gabace shi na littattafai, bai saba musu ba kuma bai walwale ababen da ke cikinsu ba. A cikin shi kuma akwai shiriya cikakkiya daga wajen Allah ga duk wanda yake kan bata, inda ya bi wannan littafin na Alƙur'ani to zai samu shiriya, in ji Allah. Sannan akwai albishir, bushara da dukkan wani alkhairi na duniya ko lahira ga duk wanda ya imani da shi. To in sun zamo maƙiya ga mala'ika Jibril wanda Allah ya siffanta da waɗannan siffofin, dole kenan su zamo kafirai game da Allah, dole su zamo masu kafircewa game da ayoyin Allah, haka dole su ne su yi ƙiyayya da manzannin Allah da sauran ma mala'iku. Domin kamar yadda muka ce, adawarsu, ƙiyayyarsu ga mala'ika Jibril ba wai ƙiyayya ga zatinsa ba ne, a saboda abin da yake saukowa da shi ne daga wajen Allah na gaskiya zuwa ga manzannin Allah. Shi Allah maɗaukakin sarki ya ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zama maƙiyi ga Allah, wa mala'ikatihi, haka ya zama maƙiyi ga mala'ikun Allah, wa rusulihi, ya zama maƙiyi ga manzannin Allah, shi ya ce wa Jibrila, kuma ya zama maƙiyi ga mala'ika Jibril, wa Mikala, da mala'ika Mikal, to fa inna Allah aduwwun lil kafirin, Allah shi ma maƙiyi ne ga kafirai. Wannan ayan tana nuna mana cewar daga cikin dukkan waɗannan da Allah ya ambata, in ka ce ka yi imani da Allah ka ƙi manzanninsa, imanin ka bai inganta. Haka a tsakankanin manzannin ma, in ka ce ka yi imani da wani manzo ka ƙaryata wani ko ka ƙaryata wasu, imanin ka zai walwale. Haka mala'ikun Allah ga baki ɗaya, da za ka zaɓi wani daga cikin mala'iku ka ce shi ka yarda da shi, ka ƙaryata wasu ko wani sashe na mala'iku, imaninka baya inganta. Dole in za ka yi imani da Allah, ka yi imani da duk abin da Allah ya ce a yi imani da su. Haka in za ka yi imani da mala'iku, to gaba ɗayansu za ka yi imani da su, ba za ka ware ba. In za ka yi imani da manzanni, ba za ka yi Zaɓi Sonka ba, duka za ka haɗa su gabaki ɗayansu ka yi imani da su. To a wannan lokacin za ka zama mumini. Amma in ka ƙi ɗaya daga cikin waɗannan, shi Allah ya ce to a sanar da kai shi ma maƙiyinka ne. Shi ne abin da aya take nufi. In ka ƙi ɗaya daga cikin waɗannan, to ko da ka dawo ka ce a kana son Allah, shi Allah ce babu zancen soyayya tsakaninka da kai da shi, bayan ka kafirce ma waɗanda ya ce ka yi imani da su. Shi Allah ya ce
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah ya ce walaƙad anzalna ilaika, lalle haƙiƙa mun saukar zuwa gare ka ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun saukan maka ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanannu, ayoyi bayyanannu a cikin Alƙur'ani, wa'anda tahsulu biha alhidaya liman istada. Duk mutumin da ya nemi shiriya, duk wanda ya nemi shiriya ya bi waɗannan ayoyin bayyanannu da muka saukan maka, to zai samu shiriya, in ji Allah. Ayoyi ne bayyanatin, bayyanannu, wanda tahsulu biha alhidaya, ana samun shiriya da su ga duk wanda ya nemi shiriya. Duk wanda ya nemi shiriya, to in ya bi waɗannan ayoyin zai samu shiriya, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan na biyu, waɗannan ayoyin albayyinat da muka saukar maka, wato tsayar da hujja ne akan waɗanda suka yi ƙiyayya da su. Duk wanda ayoyin Alƙur'ani suka zo masa ya saurare su sarai, shi ya ƙiyayi imani da su ko ya ƙaryata, to sun zama hujja a kansa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake a tafin hannunsa shine Allah, ba wani wanda zai ji wannan manzanci nawa da littafin nan na Alƙur'ani da na zo da shi daga cikin halittu, sannan ya mutu ranan da zai mutu Walam yu'min billazi ursiltu bih, bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nari, shi ya zama cikin 'yan wuta gobe kiyama. Don haka manzancin manzan Allah yana isowa gare ka, ayoyin Alkur'ani suna zuwa gare ka, to hujja ta tsaya a kanka, ko kai imani ko kar kai imani. Shi yasa a ƙarshe shi Allah ce wa ma yakfuru biha, ba kowa yake kafirta da waɗannan ayoyin ba, shi ce illal fasiqun, she fasiqai, ai waɗanda suka bijire wa dokokin Allah tabaraka wa ta'ala, to su kaɗai ne suke kafirta da ayoyin Alkur'ani. Awa kullama ahadu ahdan, wannan mamaki ne Allah ta'ala yake yi game da tsananin yawan ƙiyayyen kafirai Yahudu da Nasara game da Alƙur'ani da kuma manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da rashin haƙurinsu wajen cika alƙawari in sun ɗau alƙawari tsakaninsu da Allah. Shi Allah ce awa kullama ahadu ahadan, ai a duk lokacin da suka ƙulla wani alƙawari tsakaninsu da Allah, to wannan alƙawarin shi sun walwale shi, ba za su taɓa cikawa ba. Shine ma'anan nabadhahu fariqun minhum, shi an samu wata jama'a daga cikinsu wadda za ta yi watsi da wannan alƙawarin, ta yi fatali da wannan alƙawari, ba za ta cika shi ba. Shi Allah ce kai bal a aktharuhum la yu'minun, mafiya yawancinsu ba su dai imani ne, mafiya yawancinsu ba su imani ne. Domin inda sun yi imani da Allah, to da ba za su saba ma Allah alƙawari ba. Domin Allah ya yi magana akan muminai na kirki na gaskiya, ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Allah ce daga cikin muminai akwai mazaje wa'anda su kam sadaqu, sun gaskata, ai sun cika ma ahadullah alaihi, abinda suka yi ma Allah alƙawari akai. Mumini na gaskiya duk abinda Allah ya yi ma Allah alƙawari akai, to zai yi iya ƙoƙarin sa ya cika wannan alƙawarin. Amma su fa duk lokacin da suka yi ma Allah alƙawari, to shi an samu daga cikinsu waɗanda za su saba wannan alƙawari. Shi yasa a ƙarshe shi Allah ya ce a bal aktharuhum la yu'minun, mafiya yawancin su kawai dai ba su da imani ne, saboda aikin rashin imani ne saba alƙawari. Balle ma ma Allah ko ma ɗan uwanka ɗan adam kai alƙawari ka saba, aikin rashin imani ne, saboda aikin munafinci ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamun munafiki guda uku ne, daga ciki wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari zai saba. To musulmi ma in yayi ma dan uwansa musulmi alƙawari ya saba, ya zama munafiki. To balle wanda yayi ma Allah alƙawari kuma ya saba alƙawarin, kaga dole a kore masa imani. Shi yasa Allah ce bal aktharuhum la yu'minun. Abin da ke hana su cika alƙawurra in sun yi ma Allah, saboda mafiya yawancin su marasa imani ne. Shi Allah ya ce
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Ai a lokacin da wannan manzo mai girma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo musu da littafi mai girma shine Alqur'ani. Walamma ja'ahum rasulun, lokacin da manzo ya zo musu min indillahi, daga wajen Allah, musaddiqun, yana mai gaskatawa, lima ma'ahum, ga abin da ke hannunsu na Attaura da Injila. To nabaza fariqun min allazina utul kitaba, she wata jama'a daga cikin waɗanda aka baiwa littafi, ai daga cikin Yahudu da Nasara, she wasunsu suka yi watsi, suka yi fatali. Nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi, she suka yi watsi da littafin Allah, suka juya masa baya, wanda wannan littafin littafi ne da aka saukar zuwa gare su. Wara'a zuhurihim, suka yi jifa da shi bayan bayansu. Ka annahum la ya'lamun, kai ka ce dai ba su san cewar littafin daga wajen Allah yake ba. Ma'ana sun yi masa wani irin jifa, sun ma Alƙur'ani wani irin ƙauracewa, irin gudun mutumin da ya san ana neman a haɗa shi da abin da bai da alaƙa da Allah. Ka annahum la ya'lamun. To da yake yana daga cikin al'adu alƙadiriya na ƙaddara ta Allah tabaraka wa ta'ala da kuma hikima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk mutumin da da gangan ya bar abin da ke amfaninsa, kuma abin da Allah ya ba shi dama ya iya ya amfana da wannan abin, amma shi ya bar shi bai amfana da shi ba, bai ci moriyarsa ba, to shi Allah ya jarrabe shi da shagalta da abin da zai cutar da shi. Muna fahimta? Duk mutumin da ya bar misali bautar Allah, to shi ya bauta ma wani Allah. Duk wanda ya ƙi sharan masallaci, shi ya shari kasuwa. Haka kwakki noma shi ya yi awo. Ko ba haka ba ne? Kwakki noma wallahi shi ya yi awo, don ba zai bari yin wata kashe shi ba. To haka ne duk wanda ya bar abin da ya kamata ya amfana da shi, wanda kuma Allah ya ba shi daman amfana, to shi Allah ya jarrabe shi da shagalta da abin da zai cutar da shi. Ba shi ne ba yanzu matasa, yanzu in kaga matashi ya ƙi aiki misali, ko ya rena sana'a, me zai yi? Dole Allah ya jarrabe shi da zaman bakin kofan gida. Dole Allah ya jarrabe shi da zaman hukun butan shayi. Ha? Daga nan Allah zai jarrabe shi da shaye-shayen shisha, shaye-shayen sigari, shaye-shayen ƙwayoyi. Ɗan adam ne shi kuma yana da buƙatu irin na 'yan adam. In ya rasa, sai fara da gida. Duk matar da ta yarda ta yi abinci ta ƙare ta bar tukunya a filin gida, to ranar tukunyan shi ta je katako, don zai sace ta je sayar. Kaga tun da ya ƙi ya je ya yi abin da zai amfane shi, to yana so ko bai so shi ya shagalta da aikin shirme. To da yake su wa'annan Allah ya aika musu manzo, ya saukan musu da littafi, sun ƙaryata manzon, sun bijire ma littafin, to shi Allah ya shagaltar da su da bin shaidanu. Shine wattaba'u ma tatlu shayatin, she suka bi irin abin da shaidanu suke karantawa na sihiri ala mulki Sulaiman, akan mulkin Annabi Sulaiman alaihi salam. Kuma su wa'annan shaidanun She suka zayyana musu cewar wannan sihirce-sihircen da tsibbace-tsibbacen da muke nuna muku muhimmancinsu da yanda ake yin su, ai shine sirrin mulkin Annabi Suleiman, kuma dalilinsu ne Annabi Suleiman ya samu ɗaukakan da ya samu. Muna fahimta ko? Wanda ko yanzu akwai masu irin wannan tunanin, shi ga mutum yana zaune, shi faɗan zaman kashe wando ne, bai da aikin komai, bai da sana'an komai, amma in a cikin unguwansu ya ga wani abokinsa wanda shi tun da sassafe yake sammako, ya je zuwa aiki ko ya je zuwa kwadago ko ya je zuwa kasuwa, ba dole a gan shi da haske ba, tunda yana nema, tunda yana aiki. To daga nan zaunen sai ka ji kai bari, ai bari gani abin da ba kuɗin kirki ba ne. Wani ma sai ka ji an ce wai aljani ya ɗauko, ai da aljanin sun ƙare. Wallahi da akwai aljanin da ake ɗaukowa a samu kuɗi, da da gudu za a riƙa fantsama cikin daji ana kamo aljanin, ko sun so ko ba su so ba. Kuma wallahi da sun kare, don da duk an farauce su. Hanyar samu shine mutum ya dage a wajen nema. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya ce nakan ga mutum, ya ce shekamanninsa su birge ni, in ga mutum ne mai ban sha'awa. Ya ce shi in yi tambaya game da aikinsa, in ce aikin me yake? Ya ce fa'iza ƙila annahu bila amalin, ya ce saƙata min ainaya. Ya aka ban labarin cewar ai bai da aikin yi, ya ce shi mutuncin shi zube a idona, shi an bar ganin shi da kima. Kuma nema yana farawa ne daga me? Daga rashin rena ƙananan ayyuka da ƙananan sana'o'i. Daga nan wata rana Allah yake maka katari da babba wanda cikin shi zaka dace da samu, ko ba haka ba ne? To lokacin da shaidanu suka zo suna karanta musu karatu na sihiri, karatu na tsibbu, irin su baru uwa uba da muka gani shekaran jiya ko? Akwai mutanen da su ilimin su kenan, ilimin su kenan. In kaga sun zo sun zauna sun tara jama'a a gabansu, to ba su da wani ilimin da za su karantar she wannan na kafirci da shirka, da yanda za a cutar da wane, da yanda za a tilasta ma wane yayi kaza ko da bai so yayi ba, ta hanyar sihiri. Kuma shi suka jingina wannan sihirin, wannan tsafe-tsafen zuwa ga annabin Allah Sulaiman alaihi salam, suka ce ai wannan shine sirrin mulkin Annabi Suleiman, ma'ana yana amfani da sihiri, dalilin da yasa ya samu mulki mai girma kenan. Alhali kuwa ƙarya ce suka yi ma Allah, ƙarya ce suka yi wa annabin Allah Suleiman alaihi salam. To shi yasa shi Allah ya wanke annabinsa, ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Suleiman bai kafurta ba. Wannan yana nuna mana sihiri menene? Ba a inkarin sihiri. Malamai sun ce babu inkarin akwai sihiri ko babu sihiri, don akwai daga cikin malamai waɗanda suka ce sihiri dubaru ne, ƙarya ne, babu shi. Akwai malamai masu wannan ra'ayi, amma mafiya yawancin malamai sun tafi akan a'a, akwai shi sihiri, akwai shi, kuma yana da tasiri, yana da tasiri ga wanda Allah ya kaddarta a sama da shi. Amma nassi na Alƙur'ani ya nuna cewar kafirci ne, don da aka jingina shi zuwa ga Annabi Sulaiman alaihi salam, Allah bai ce a'a Annabi Sulaiman ba mai sihiri ba ne, don kar ka ɗauki sihirin a matsayin aiki kawai. Shi ya ce a wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba. Kuma ana zance ne akan sihiri, kenan sihiri kafirci ne. Shi ya ce walakin na shayatina, shaidai shaidanu kafaru su ne suka kafirta, saboda yu'allimuna nasa sihra, suna koyar da mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakai, da kuma abin da aka saukar akan guda biyu. To wa'annan mala'ikun guda biyu malamai sun yi magana sosai a kansu. Daga ciki akwai hadisai waɗanda ba su inganta ba, waɗanda ba su da asali, kuma jingina su ma zuwa ga ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko zuwa ga ma mala'ikun su da kansu babban kuskure ne. Misali daga ciki akwai hadisin da ke nuna Cewar lokacin da fitina da saɓon Allah ya yi yawa daga cikin 'yan adam a zamanin Annabi Idris alaihi salam, saɓon Allah ya yi yawa a cikin 'yan adam, she mala'iku wai suka ayyara 'yan adam, kamar suka aibata 'yan adam. She Allah ya ce musu, ashe kuna ganin da kuma zan saukar da ku, ma'ana a duniya inda wa'annan bayin nawa 'yan adam suke rayuwa, kuma in ƙaddarta muku irin ababen da na ƙaddarta musu, kuna ganin kuma ba za ku yi aiki irin su ba? She mala'iku suka ce hasha, ba zai kamace mu ba, mu ba za mu iya yin wannan ba. Wanda jingina wannan maganar ma tukuna zuwa ga mala'iku, cewar mala'iku sun gaya wa Allah wannan bai cancanta ba saboda rashin ladabi ne ga Allah. Wai wannan ya sa shi Allah ya ce musu, to ku zaɓo mini mala'ika biyu daga cikin khiyarkinku, ma'ana daga cikin fiyayyu daga cikinku mala'iku, ku zaɓo guda biyu. To wai shi suka zaɓo shi wannan Harut da Marut, ko? Shi kenan shi Allah ya sauko da su a Babil. Babil wani yanki ne a ƙasar Iraki. To daga nan ne shi Allah ya jarrabe su. Kissan tana da yawa. Cikin jarraban da Allah ya musu har Allah ya jarrabe su da mace, kuma aka samu cikinsu waɗanda suka kasa haƙuri, wai har suka afka wa ita wannan matar. Subhanallah. To kun ga jingina wannan zuwa ga mala'iku ibadun mukramin, ko wa'inda Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wannan babban kuskure ne. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi shi ya ce sam sam wannan zancen bai inganta ba, bai halitta ba a jingina shi zuwa ga mala'ikun Allah tabaraka wa ta'ala. To dalilin da yasa kenan waɗansu malamai shi suka tafi akan makin nan ma ce ta nafi, ta korewa, ma'ana ba mu saukar ba akan mala'iku guda biyu da ake ambato a garin Babila, wato su ne Haruta da Marut. Akwai malaman da suka tafi akan samsam Allah yana kore wannan da'awar ne na su shaidanu masu sihiri da suke jingina cewar ai wasu mala'iku ne Allah ya saukar guda biyu, wa'anda wa'annan mala'ikun su ne suka bijire ma Allah, shi suka koma suna koya ma mutane sihiri. To daga cikin ɗayan ihtimal, Allah bai ma saukar da mala'ikun ba a wannan garin na Babila, ballantana su karantar da mutane sihiri har su riƙa jan hankalin mutane suna ce musu inna ma nahnu fitnatun fala takfur, ai mu fitina ne, mu jarraba ne, kar ka yadda ka kafirta. Ma'ana in ka zo a wajen mu fa, mu za mu koya maka sihirin, za mu nuna maka yadda ake sihirin, amma fa hattara, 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 don sihiri kafirci ne. Mu muna yi ne saboda me? Saboda mun riga mun saba ma Allah, Allah ya yi fushi da mu, don haka muka koma gefe muna abin da muka ga dama. Fa yata'allamuna minhuma, ballantana su riƙa koyo daga waɗannan mala'ikun guda biyu, ma yufarriquna bihi, ai abin da ake ce masihru tafriq, shine sihirin da ake kullawa don a raba tsakanin masoya, mata da miji. Kawai ai sihiri wanda wannan sihirin zai yi tasiri imma a jikin namiji ko a jikin mace, waɗanda suka yi auren soyayya a tsakaninsu, shikenan shi mijin ya ji yana kyaman matar kuma bai san dalili ba, ko ita matar kawai ta ji ba ta ƙaunan mijin, ba ta son jin shi a kusa da ita. Kuma ita kanta in aka zaunar da ita aka tambaye ta me yasa, ba ta san dalilin da za ta bayar ba, amma haka kawai tana jin zuciyanta na kyaman mijin. Wannan ana ce masa sihiru tafriq, wanda bokaye suke yin shi da 'yan tsibbu kuma sun san da shi. Muna so a raba tsakanin wane da wanci. Wata rana ko kishiyoyi ko dange, kai hadda uwaye da 'ya'yansa suka yi auren da ba su so ba, sukan je wajen bokaye da miyagun malamai su ce a yi aikin da za a raba su. To yan aka yi katari da wanda ba ya da tsaro, Na Allah wanda bayya yawan ambaton Allah, baya yawan azkar, in an turo wani shaidani zuwa gare shi, shikenan shi samu wani madkhal shi shige, kuma shi je zartar da kafircin da aka aike shi ya zartar a cikinsa. Shikenan shi ya tsinti kansa cikin wani yanayi da shi bai san kansa da wannan yanayin ba, ko kuma a riƙa kallonsa cikin wani yanayin da ba a san shi da shi ba. In matarsa ce, da yana nuna mata tausayi, yana nuna mata ƙauna, yana kyautata mata, shi ta ga kai tsaye ya canza mata. Haka in matar ce, da mijin na ganinta matar kirki saliha, tana da kyautatawa, tana da biyayya, tana da da'a, yanzu shi ya ga sam ta canza, ta saki, kuma bai san dalili ba. Fa yata'allamuna minhuma, she su koya daga waɗannan shaiɗanun, ma yufarriquna bihi, abin da za su riƙa rarrabawa da shi, bainal mar'i, tsakanin mutum, wa zawjihi, da matarsa. To shi Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa lallai akwai sihiri, amma mumini na gaskiya ya san cewar ba wani abin da yake da tasiri daga cikin dubaru na ɗan adam shi da izinin Allah. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Allah ya ce ka ce har abada ba abin da zai same mu shi abin da Allah ya riga ya rubuta a kanmu, saboda Allah shine majibincin al'amuranmu. To shi yasa shi Allah ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin. Su wa'annan bokayen da shaidanun masu mumarasa na wannan shaidancin da kuma sihirin, wanda yau akwai bayin Allah da dama suna nan waɗanda suke fama da matsaloli na rayuwa da cututtuka, wallahi saboda sharrin wasu mujirimai daga cikin 'yan adam. Wani a tura masa rashin lafiya, kawai jikinsa ya rikice, ya rasa abin da ke masa daɗi duniya. Kuma sihirin nan, 'yan uwa, kala biyu ne. Akwai sihiri irin na dabo, wannan irin na ƙulumboto. Akwai sihiri irin na ƙulla sharri da makirci. Duka ɗaya ne, duk sunansu sihiri. Duk abin da za ka yi amfani da shi don ka canza wani mutum daga yanayi kyaukyawa da Allah ya yi shi, sunansa sihiri, kuma kafirci ka aikata. Yasa wani malami yana ba da tarihin wani mutum ne a ƙasar Andalus. Wannan mutumin, na karanta wannan ƙissar ne a cikin Istamta bi Hayatak na Al'arifi. Ya ce lokacin yana magana akan maharat ko? Ya ce a ƙasar Andalus wani mutum ne da Allah ya yi ma ni'ima, ɗan kasuwa ne, ya yi fice a cikin kasuwanci, ya samu arziki. To shi aka samu daga cikin abokanin kasuwancinsa wasu shi kasuwancin nashi ya tsone musu ido, hasada ta shige su saboda bai wanda Allah ya yi wa wannan da ke tare da su. Yanzu in suka haɗu a kullum ba su da zance she na wancan ɗan uwan, abin yana damun su irin ni'iman da suke ganin shi a ciki. To shi suke ta tunani akan yaya za su yi su canza shi, yaya za su yi su canza wannan ni'iman da Allah ya yi mishi, daga wadata ya koma talauci, daga jin daɗi ya koma cikin ƙunci. Wannan malam yana magana ne akan masu da'awa da ke ƙasa a gwiwa a ganin cewar malalata sun fi yawa, ba za mu iya komai don canza su ba. Shi ya ce to mutanen da suke da munanan manufa ma, amma saboda tanawwu na afkar akan abin da suke nufi, suna kai ga cimma gurinsu, ballantana wanda yake da kyakkyawan manufa na ya gyara lalatacce zuwa ga me? Zuwa ga kyautatuwa. Wancan fa Allah bai ya tare da shi, amma saboda ya yi amfani da salo ya kai ga cin nasara. Balle kai da Allah ya ce in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, amma kai za ka yi ƙasa a gwiwa ka ce ba ka iya ba. Ya ce to a tsakankaninsu shi suka yi shiri. Shi kuma wancan mutumin mutum ne wanda Allah ya yi shi mutum ne mai son ado, mutum ne mai son wanka sosai, yana da son wanka.
Duk mutumin da kuma Allah ya jarraba da irin wannan, to abin da ya kyama shi ne, saboda in yayi wankansa fa shi ya ƙure a daka iya tunaninsa, ya san a wannan rigar wandon nan ke tafiya da shi, ko wannan hular ke tafiya da shi, ko wannan takalmin ya kamata ya tafi da shi, ko to abin da ya ƙi jini shine in ya fito a nuna masa fa abin bai yi ba, ko ba haka bane? Yanzu shi suka yi shiri tsakaninsu. Rannan ya yi wankansa, ya yi ado, shi ya ɗauko farin rawaninsa ya ɗora, ya fito akan hanya yana taki ɗaya ɗaya zai je kasuwa. She na farko daga cikinsu she ya tare shi, ya ce kai wani masha Allah, ma ajmal wannan adon naka da wa'annan tufafin naka. She ya ce wa khasatan amamatuka sauda. She ya ce kai, duk cikin abin da ya burge ni cikin adonka, ya ce ba kaman wannan baƙin rawanin naka. Shi kuma rawanin shi fari ne. Kaga za su masa tashwish kenan. Yayi haka ya duba, ya ce la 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 la, amamati bayda, ya ce rawani na fari ne. To kuma abu tsakanin manyan mutane ba yara ba, balle a ce wasa ne suke yi. Shi ya ce masa wane ko ka samu matsala ne? Ko ka samu matsala ne? Kenan wajen ka ɗauko fari ne, shi ka ɗauko baƙi ka ɗora baka sani ba. Haka ya jagula masa tunani, ya wuce yana tafiya yana taraddud, yana maida, yana cewa kai ni fa rawani na fari ne ba baki ba, rawani na fari ne ba baki ba. Yanzu ya wuce, shi da tafiya ta yi nisa, shi ya sake gamu da na biyu, shi ma na biyun ya tare shi. Ah wani assalamu alaikum, an fito za a je kasuwan ko? Kai masha Allah masha Allah, kai wani gaskiya adon kai na kama ka. Yace ballantana amamatuka zarqa kuma. Yace zarqa kuma ta fita daga sauda ta koma zarqa. Malam ya ce kai, ya ce mutanen nan ba su gushe suna masa irin wannan, suna masa wannan, suna masa wannan, shaida ya kai inda abin ya ishe shi da ranan tsaka ya balla kuwa, ya cire riga ya yar, ya haukaci. Ya ce da idona ina yawo a cikin birnin Andalus, ya ce shaida na ga wannan bawan Allah ya haukaci. Sun sihirce shi ko ba su sihirce shi ba? Sun cimma gurinsu. Yanzu da ya haukace, ni'imar za ta lalace ko ba za ta lalace ba? Ni'imar za ta lalace. To haka waɗansu mutane Allah ya jarrabe su da munanan manufa da kuma baƙaƙen zukata, wanda ba sa iya jimiri, ba sa iya haƙurin ganin alkhairi kuma su jure, ba sa iyawa, ba sa iyawa. Duk hanyar da za su bi, ko hanyar aiki ko aikin hanyar magana, na su ga sun lalata wannan ni'imar da suka gani ga wani, shi sun yi shaida in Allah bai ba su nasara ba. To shi sa abin da yake da kyau kullum musulmi ya zamo mai lazimtar alƙur'ani, karatu da aiki da shi, kuma ya zamo mai lazimtar azkar tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama don neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka rudu da imaninka, kar ka rudu da ustazancinka, kar ka rudu, la, riƙe Allah don Allah ya kare ka ta hanyar da Allah ya yarda. Azkaru sabah, azkarul masa, azkarun naum, ba zikirori na bid'a ba, la, ba ka je a wajen wani malami ka ce ai maka maganin tsari ba, la, she malam ya tsare kanshi kai ya barka a fili. Idan ya amshe ma 'yan kuɗinka, kaga ai shi ya karɓi abin tsaro, tunda in dai har yana da kuɗi a aljuhunsa dole ya tsaro, ko ba ka bane? Amma kai kaga ya raba ka da naka. A ka riƙe Allah, ka riƙe karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Balle a wannan zamanin a yanzu, wanda bokancin nan da tsibbace-tsibbacen nan da tsafe-tsafen nan ya zame ma mutane wani abin yayi. Wallahi kusan wanda baya yi ganinsa ake kaman garin homasi. Wata rana wata ɗalibar ilimi ta kira ni, wallahi ɗaliba ce ta ilimi, ɗaliba ce ta ilimi, ina ce ɗalibar ilimi fa, a wannan lokacin ta kammala ma'ahadul alikinmu na nan Amir Sultan, an kai ta karantarwa a wani gari tare da 'yan uwanta mata ɗaliban ilimi. Ita kuma Allah ya kaddarce ta da samun aure, ta yi aure a wannan lokacin, to tana da wasu 'yan jarrabobi da take haɗuwa da su a cikin zamantakewan aure.
'Yan uwanta ɗaliban ilimi waɗanda fake karatu fa a ha? Ɗaliban da suka yi takharruji daga ma'ahad, wasunsu ma suna jami'o'i sun ci gaba da karatu, to wasu daga cikinsu ne wai suke ba ta shawara, ke fa wannan wahalar da kike ta gani a gidan auren nan fa, mata fa ba haka suke zaune ba, ki tashi tsaye da kanki. Ta ce abin ya wuce hankalinta. Ce me kuke nufi da wannan? Wallahi kiri da kiri suka nuna mata ga hanyoyin da ake bi. To kai inda al'umma ke cikin wannan musibar, don ba zance ne na karatu ba, zance ne na imani. Muna fahimta ko? Karka ce a malam ɗalibai fa, a ba zancen karatu ba ne, zance ne na imani da kuma aiki da wannan imanin. Saboda ita abin ya bata mamaki ne lokacin take ban labari, tana nuna min fa malam akwai sauran aiki. Saboda inda ake tamanin shiryan wallahi akwai matsaloli a nan. To Allah ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Ba su zamo so masu cutar da kowa ba da wannan sihirin nasu illa bi idhnillah, shi da izinin Allah. Sannan ya ta'allamuna ma yadurruhum, suna koyon abin da ke cutar da su ne, wala yanfa'uhum, baya amfani su. Kai ka taba ganin bokan da ya zama wani abu? Ka taba gani? Kullum gayi nake yi in ce wallahi kai da ke ɗaukan motarka yanzu nan in ka je nan cikin dajin nan na Century Vert, za ka ga bukkoki a ciki, kashi 2 cikin 3 bukkokin duk na bokaye ne saura. Marece yana yi zuwa faduwar rana bayan la'asar, ka ratsa ka gani, sai ka zo ka tar da tinkimemiyar mota a bakin bukka a ajiye. Don Allah me motar nan ya zo nema ana? Me ake yi na arziki a cikin bukkan da ke cikin wannan dajin wanda mai babban mota zai kakan shi a wannan wajen? Ni kuma abin da nake gani, bokan da ke cikin wannan dattin duk ran da ya samu motar ka daga ran nan ya bar bokancin. Ko ba ka bane? Ran da bokancin ya ci har ya mallake irin motar ka, wallahi in ka komo ba za ka same shi ba, ya je ya kama sana'a. To amma shafewar basira ta kai ma ina ma a ce wai rashin imanin na talaka ne tilin tilin miskinan za matara ba, ce to watakila in naje zan iya samu. Amma shi wanda Allah ya ma rufin asiri ya samu arziki, ko wanda Allah ya ma rufin asiri ya samu ɗaukaka, wai ba kai sihiri wajen nema ba, shi bayan ka samu zaka ce ka je ai maka sihiri wai don kar ya kubce. Bokaye su ci kuɗinka, malamai su ci kuɗinka, kuma a ƙarshe Allah ya zo ya hukunta abin da ya ga dama. Shi a yi can kace kare kariya kashe ragon layya. Wata rana na taɓa ɗaukan wani daga maƙwabcinmu ne, tsohon boka ne. Zan yi kasuwa, shi ce min in rage mishi hanya. Muna tafiya a hanya, yana baya, shi ce mini alfa, ya ce kaga na bar bokanci ko? Na ce ka bari. Ya ce na bari wallahi. Ya ce na bari. Ya ce hey alfa, ya ce dama ba dubaru ba ne. Ya ce wallahi ƙarya ne. Kuma a unguwan yana daga cikin waɗanda ake ji da su cikin manya-manyan bokaye. Ya ce wallahi dama dubaru ne. Ya ce ba abin da muka iya. Ya ce dama ƙarya ne. Ya ce rashin kuma aiki ne. Ya ce to wasu suka ja shi, shi suka sha shi cikin dillanci. Ya ce da na fara dillanci, ya ce da na ga ta, ya ce yanzu kai na bari. A gani? A shi ne na taɓa gayi nan a cikin huɗuba, na ce wanda zai tashi don rashin imani ya je wajen boka ko malami ya ce don Allah son nake kaman aiki don in samu arziki. A matsayin shi na ɗan adam mai son arzikin nan da kake so a baka, Yanzu tsakaninka da Allah, mawaƙi Shata ya fi ka sanin Allah? Ha? Ya ce ka je wajen malam wai ko boka, ya ce zai maka aiki don ka samu kuɗi ko don ka samu arziki. Ya ce shin shi boka ko malam bai san arziki ne? Inda gaske yake, ya ce ya fara ba babban ɗan shi. Ya ce ko bai son kowa da samu she Shata? Ya ce kai jama'a samu fa. Yawwa, ya fara ba ɗan shi na farko. Amma yaushe zai bar ɗan shi, ya bar dangin shi, ya bar shi kankaran kan shi? She kai yake so da alheri, kai yake so kai arziki. Banda rashin imani akwai har da rashin wayo. To a ƙarshe shi Allah ya tabbatar mana cewar abin da duk bokaye da masihirta suke yi ba ko ɗaya mai amfani a ciki, sai dai cutarwa. Shi Allah ce walaqad alimu, ko haƙiƙa sun sani, lamanishtarahu, su kansu Yahudawa sun sani cewar duk wanda ai ya sayi sihiri ko ya je ya koyi sihiri ko ya iya sihiri ko ya je yana yin sihiri, wallahi ma lahu fil akhirati min khalaq, a gobe kiyama ba ya da rabo a wajen Allah. Haka duk wani boka ko mai tsibbu ta hanyar sihiri ya sani, Allah ya ce na farko dai abin da yake yi a nan duniya bai da amfani shi dai cutarwa. Sannan na biyu, a gobe kiyama bai da rabo in ji Allah. Kuma wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, tir da abin da suka sai wa kawunansu na sharri. In ma karatu ka je kai ka ɓata lokaci, in ma biya kai aka koya maka, Allah ya ce tir da abin da ka sayo wa kanka. Kuma a ƙarshe shi ce laukanu ya'lamun, da dai a ce sun sani irin sharri da musiba da bala'in da ke cikin sihiri da yin sihiri, wallahi da masu yi sun daina, da waɗanda ke da niyan su je a yi musu kuma da sun fasa. Wannan shine ƙarshen aya ta 103 kenan ko? Kuma a walau annahum amanu wattaqau, Allah ya ce da dai a ce su sun yi imani, wattaqau kuma suka yi imani, suka ji tsoron Allah, suka bar sihiri suka kama Allah, labathubatun min indillah, lamathubatun min indillah, da ladan da za su samu a wajen Allah khairun, yafi musu bokanci da tsafi alkhairi. Wallahi ka kama Allah, ka riƙe Allah, ka yi imani da Allah, abin da Allah ya baka ta hanya na gaskiya ka karɓa, wanda Allah bai baka ba ka haƙura, ka riƙe imani da Allah. Allah ce wallahi wannan yafi maka alkhairi. Amma law kanu ya'lamun, Allah ya ce inda a ce sun sani. To amma rashin sanin shi ya kawo su cikin ababen da suke ciki. Wannan shine aya wato na 102 kenan ko? 102 da 103 kenan, matashin mu she zama 104 insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا. اللهم اجعلنا من أتقائك في شهر رمضان. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا وغفرت له ما تقدم من ذنبه يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bai tsaya ba?
So biyu ma ya tsaya.